Me ke labari TV. Me ke labari TV. Me ke labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
CoLDEF ta sanar da ƙwato kuɗaɗe kimanin biliyan 63 a sefa. Hukumar Yaƙi da Laifukan Tattalin Arziki, CoLDEF, ta bayyana a ranar Asabar 16 ga watan Agustan shekara ta 2025 cewa tun bayan kafuwarta ta karɓo kuɗi har naira biliyan 63.8 a sefa, wanda ya kasance zunzurutun kuɗi ne tare da fiye da biliyan 5 a kadarorin gine-gine. A dangane da jita-jitar ɓacewar wasu fayil-fayil daga ofishin hukumar, shugaban CoLDEF, Kanal Zenno Gali Musa ya ce wannan magana ba gaskiya ba ce illa ƙarya da ya kira ƙazafi da kuma jita-jita. Tare da tabbatar da cewa kuma tsaron hukuma ya isa wajen kare bayananta. CoLDEF ta tabbatar da cewa tana ci gaba da sauke nauyin da aka ɗaura mata a ƙarƙashin manufar shugaban ƙasa na ƙarfafa gaskiya da maido da dukiyar jama'a da aka karkatar.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.